Makomar 'yan majalisa a Najeriya da alama tana hannun gwamnoni a zaɓen 2027, saboda ƙin amincewa buƙatar su da Shugaba Tinubu ya yi. Shugaban ya tabbatar musu da ƙin amincewa da buƙatar da wasunsu suka gabatar na a ba su tikitin takara kai tsaye, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Rahotanni sun nuna cewa shugabannin majalisar sun gana da shugaban ƙasar a fadarsa domin neman tabbacin ko za a ba su damar komawa takara ba tare da fuskantar zaɓen fidda gwani ba. Sai dai Tinubu ya bayyana musu a fili cewa gwamnoni ne shugabannin jam'iyya a jihohinsu, kuma su ne ke da ta cewa wajen tantance waɗanda za su samu tikitin takara. Majiyoyi da dama sun bayyana cewa 'yan majalisar sun ce bai kamata a zaman lafiyar da ke a majalisa ya samu tangarɗa ba, don haka suka roƙi a ba su tikitin kai tsaye. To sai dai shugaban ƙasar ya nace cewa dole ne a bar ikon zaɓen 'yan takara a hannun shugabannin jihohi. An kuma ruwaito cewa manyan shugabannin majalisar, ciki har da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Abbas Tajuddin, sun halarci taron wanda bai kasance cikin jadawalin ayyukan shugaban ƙasar ba. Bayan wannan ganawa, Tinubu ya sake yin wata ganawa daban da gwamnoni na jam'iyyar APC, inda aka tattauna muhimman batutuwan siyasa da suka shafi shirye-shiryen zaɓen 2027. Wannan mataki na nuna cewa makomar 'yan majalisa da ke son sake tsayawa takara a 2027 za ta ta'allaka ne a goyon bayan gwamnoni a jihohinsu, ba wai tabbacin tikitin kai tsaye daga shugabancin ƙasa ba. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.